إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 28 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijira ta 1443, wadda ta yi daidai da 29 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 28 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da kuma sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. Yau za mu yi majalisi na ƙarshe a cikin tafsirinmu na Alkur'ani a Ramadan ɗin wannan shekarar insha Allah. Za mu tashi aya ta 60 a cikin suratul Ankabut. Na'am. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
Na'am. Allah ya ce wa ka'ayyin min dabba, da yawa dabba, la tahmilu rizqaha, ba ta ɗauke da arzikinta. Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah shine yake azurta ta kuma shine yake azurta ku. Wa huwa as-sami'ul alim, shine mai ji kuma shine masani. Wato wannan yayin da Allah ya ce a kullu nafsin za'iqatul maut, do kowace rai zai ɗanɗana mutuwa. Saboda faɗin da Allah Maɗaukakin sarki yayi cewa ƙasa ta mai yalwa ce, bauta mun ni kaɗai. To kar ka ɗauka idan ka tsaya da bautar Allah har ka bar ƙasar da kake, mutuwa za ta zo. To sai Allah ya ce to ai kowane rai ma zai mutu. Saboda haka kada ba wato kada ku ji tsoron mutuwa, abin da yake za ku ji tsoronsa shine haɗuwa da Allah, tunda ya ce summa ilaina turja'un, domin mutuwa kan kowa sai ya yi ta. Abin jin wato yaya za ka haɗu da Allah da shi. To sai kuma ko da zuciya zai kawo mata cewar to in ma ba tsoron mutuwa ba, idan mutum ya bar garinsa ya tafi wani waje in ya hijira, to yaya me zai faru da sha'anin arziki? Talauci ba zai iya zuwa masa ba, rashi ba zai iya zuwa masa ba, yankewar arziki, yankewar hanyar sana'a ba za ta iya zuwa masa ba. To sai Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma gashi, na'am, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, dabba da yawa ba ta ɗauke da arzikinta. Abin da yasa aka ce da yawa, saboda akwai dabbobi kamar irin dabbobin ayari na ƙawafil. Idan mutane suka yi ayari za su yi tafiya, Kamar lokacin da ake tafiya akan raƙuma zuwa aikin hajji, sai an yi kamar yadda ake guzurin nakiya da guzurin alkaki da guzurin wannan kilishi, abin da yake daɗewa na abin da za a ci. To haka ake guzurin abincin da raƙuma za su ci. Saboda haka raƙumin tare da arzikinsa ake, tare da abincinsa ake tafiya da shi. To wannan kaɗan ne, amma da yawa dabbobi haka dabba za ta tafi, ba za a ɗaukan mata a ce to ga abincinta ba, ko da ta je ba abin da za ta samu. Haka za a ƙyale ta, Allah ne zai azurta ta. Allah ne yake azurta ta. Da yawa dabbobi haka suke. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ku dogara ga Allah, yake ce masahabbai da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro gare shi, Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Tsuntsu zai fita daga shekarsa, cikinsa ba komai, amma ya dawo da yamma zuwa shekarsa ciki a cike. Ba kuma wani waje yake zuwa ba, wani ofis ko wani kanti ko wata kasuwa ko wani wajen ƙodago, haka yake fita a ƙofar Allah. Allah ya ciyar da shi ya dawo da shi. To da yawa haka dabbobi da dama haka Allah Maɗaukakin sarki bai sa su suke ɗauke da arzikinsu ba. Saboda haka alhamlu a nan ana nufin wato mutum ya ɗauki arzikin nasa ya riƙe shi, ya zamanto shi ne zai rinƙa rayuwa a kansa. To wannan da yawa dabba ba su suke wannan ba, Allah shi ne yake azurta su da kuma ai wannan ya nuna cewar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, al'amilin ɗin nan wanda Allah ya ce madalla da ladan su, wato wanda za a ba su benaye a cikin aljanna. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce su ne waɗanda suka yi haƙuri kuma suke dogaro ga ubangijinsu. To daga cikin dogaronsu ga ubangijinsu shine su aminta da shi wajen sha'anin arziki. To kuma me zai ba su wannan aminci? Wato ingantaccen sani, sanin cewar dabba ma dabba Allah Maɗaukakin sarki shine mai azurta ta. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Hud, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata dabba da take tafiya a bayan ƙasa face arzikinta yana kan Allah. Allah ne yake azurta ta. To nan kuma sai ya ce Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ne yake azurta wannan dabbar da kuma ku, da kuma kuma Allah ne yake azurta ku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya hura a cikin zuciyarsa annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ahsinu fi talab. Babu wani rai da zai mutu sai ya cika ajalinsa, kwanakinsa da Allah ya rubuta masa sai ya cika shi, kuma sai ya cika arzikinsa. Abinda Allah ya rubuta cewa arzikinsa ne zai ci, sai ya cika shi tab, sannan zai bar duniya. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema, wato ku kyautata wajen nema, ku sani cewar rabon ku ba zai tafi ba, kuma abinda Allah bai kaddara muku ba za ku samu ba. To wannan sanin shine mujibin, shine yake abin da yake wajabta tawakkali, kuma shine zai sa ko da wato ana shaidan zai yi ma waswasi, zai yi ma mutum waswasi akan hijira idan ya tashi yin hijira, cewa ya za a kai hijira, ka bar sana'arka, ka bar kasuwancinka, ka bar inda aka san ka, ka bar inda za a hada maka jari a ce za a yi mu'amala da kai, ka je inda ba wanda ya san ka, hanyar arzikinka ta yanke. Ko da wannan abin ya zo, to sai ka ce to ai ka dogara ga Allah, gashi Allah ya ce wa ka ayyin min dabba. To sannan kuma Allah ya ƙara ayar da cewa wa huwa samiul alim, shine mai ji, wato shine mai jin dukkan zantuntukan da kuke yi, wanda daga cikin zantuntukan addu'a ku idan kuka roƙe shi akan ya azurta ku, to shine yake ji kuma shine zai azurta ku din. Alim kuma shine masani da halin da kuke ciki, tunda yana sanar da halin da kuke ciki zai koro muku arzikin ku har zuwa gare ku. Kana mutum zai ta ganin irin waɗannan wato abubuwa na ban mamaki na yadda Allah Maɗaukakin sarki yake koro arziki ga bayinsa. A cikin rayuwarka za ka rinka gani, a cikin mu'amalarka za ka rinka gani a kanka da akan halittun Allah yadda Allah Maɗaukakin sarki yake koro arziki zuwa a gare su. To sai dai yawa yawa ba a izina da wannan, ba a lura da wannan, ba a kula da wannan, saboda gafala ta yi sai tsira, wato ta lulluɓe tunaninmu da kuma wato sharholiya da shagaltuwa da abubuwa wanda suke ba su ne ba. Yaushe mutum zai tsaya ya lura da irin waɗannan ayoyi da zai gani yayin da ya zamanto kullum hankalinsa yana cikin abin da ake turowa a cikin waya? Yaushe zai samu dama ma wanda yake zai yi tunani? Ba za zai yi tunanin ba.
Saboda haka, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alaiha wa hum anha mu'ridun. Da yawa ayoyi suna wucewa a sama da ƙasa, suna wucewa da su, amma suna bijirewa a gare su. To da yawa irin waɗannan ayoyi idan mutum ya gani, yayi la'akari, yayi izina da su, wato suna da tasiri babba a wajen sanya masa aminci da Allah, wanda yake shine asasin dogaro ga Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, kuma idan ka tambaye su, in ka tambaye su, wallahi Allah ya ƙarfafa wannan da rantsuwa, wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasa kuma ya hore rana da wata, la yaqulunna Allah, to wallahi za su ce maka Allah ne. Ai babu wanda yake da ikon inkarin wannan. Fa anna yufakun, to ta yaya ake kautar da su daga gaskiya? Ta yaya ake kautar da su daga tauhidin Allah da kuma ikonsa, bayan da kuma ikonsa akan azurtawa, da kuma wato ikonsa akan yin abin da sun san cewa babu mai ikon yin sa in ba shi ba? To ta yaya ake kautar da su daga tauhidi suke shiga cikin shirka? Wannan shi ma an fita an kawo ayat, wato an shigar da dalilin tauhidin rububiyya, kaɗaita Allah a cikin abubuwan da yake yi, wajen wato a nuna shi ne ya cancanci bauta shi shi kaɗai, kuma shi ne ya cancanci a dogara a gare shi, domin dogaro ga Allah yana daga cikin bauta. Dogaro ga Allah yana daga cikin bauta ma Allah. To idan ka aminta da Allah, ka dogara gare shi, wannan shine zai sanya ka ba za ka camfi ba zai tasiri a kanka ba, bokanci ba zai tasiri a kanka ba, sihiri ba zai tasiri a kanka ba. Babu wani wanda zai zo ya ce shine zai baka sa'a, babu wani wanda zai zo ya ce shine dalilin samun nasararka, babu wani wanda zai zo ya ce ka yi abin da in ka yi kamar yankan wuka ne, cewa dole ka samu abu. Ka san cewar Allah Maɗaukakin sarki shine kaɗai yake yin abubuwan da suka cancanci a dogara a gare shi. Halitta, kun ga wannan sifar halitta ce, wato in ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasa, wannan babu dukkan masu bautar gumaka ba wanda ya ce wani daga cikin gumakansu shine ya halicci sama da ƙasa. Ba sa za dai su ce akwai gunkin kawo ruwa, akwai gunkin sa haihuwa, akwai gunkin sa a ɗauki ciki, akwai gunkin ba da sa'a in za a yi tafiya, irin waɗannan. Amma in za ka tambaye su, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a wannan ayar, wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasa kuma ya hore rana da wata, za su ce maka Allah ne. Horewar rana da wata wannan ishara ne ga aikin da an san cewa babu wanda yake yin sa in ba Allah ba. Babu wanda yake da iko akan rana da fitowarta da faɗuwarta da garjinta da kuma sanyinta in lokacin sanyin nata ne. Haka zalika wata, ba wanda yake da iko akan tafiyarsa da haskensa da kuma zazzabinsa idan zai yi zazzaɓin. Babu wanda yake da wannan ikon in ba Allah ba. To a girman waɗannan halittu, girman rana da girman wata, a ga cewar Allah ya hore su. Me ma'anar horewa? Horewa shine an tilasta su su bi tsari wanda Allah ne ya tsara musu. An sa su dole su bi wannan tsarin, ba za su iya canza shi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana linƙaya, yana iyo akan falakinsa, ba su da ikon su kauce. Wannan ya nuna kan cewa su kansu da rana da watan suna da Ubangiji, suna da wanda ya sa su akan wannan. Yau inda kamar a ce su ne suke cin ƙashin kansu, suke yin abin da suka ga dama, wataran sai su ce wataran sai rana ta ce ba za ta fito ba, wataran sai wata ya ce shi kuma ba ta inda yake juya ba ta nan zai juya ba. Za su iya canzawa, amma kasancewar an sanya su akan wannan tsarin, ka san hore su akai. To wanda yake da ikon ya hore su ɗin nan, in ka tambaye su, in ka tambayi mutane wanda daga cikin nan har da mushrikai da muminai gabaki ɗaya, duk wanda ka tambaya zai ce Allah ne yake da wannan ikon, domin babu wani wanda yake da wannan ikon in ba shi ba. Waɗanda suke ganin sun waye akan ilimi, to su ne za su ce maka ai kawai haka suke, wanda yake kuma wannan ba ansa ba ce. Sai ai kawai haka suke, naturally haka suke. Wai naturally, to me naturally? Waye ya mayar da su naturally haka din? Dole akwai abin da ya mayar da su haka. To.
To wannan shine jawabi ingantacce. To sannan sai Allah ya yi wannan tambayar, ya ce fa anna yufakun. To in ku an san wannan, ta yaya suke kaucewa ga barin bautar Allah? Domin wannan abin da yake nunawa shine cewar Allah Maɗaukakin sarki ya yi wannan halittar da manufa. Domin duk abin da ka kan cewa an sanya shi akan tsari, wato da gaskiya aka halicce shi. Ba an halicce shi ba ne domin ba shi da wata fa'ida, ba shi da wani aiki da aka sanya shi dole sai yayi. To tunda ku an sanya shi akan wani aiki, an tabbatar da shi akan gaskiya, to akwai manufa. Akwai manufa akan wannan. To manufar shine Allah ya gaya mana a harshen annabawa. To sannan Allah ta'ala ya ce Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir min ibadihi wa yaqdiru la. Allah shine yake shimfida arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa, wa yaqdiru la, kuma yake kuntatawa domin sa. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah masani ne da dukkan komai. Wato Allah yana sha'anin arziki shi ma wannan a hannun Allah yake. Kamar yadda halitta take a hannun Allah, to azurtawa ma a hannun Allah take. Shine yake shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Ma'ana shimfiɗa arziki ya yalwata shi, ya yalwata ma wanda ya so, kuma baka da ikon ka canza wannan. Zaka ga mutum ya fito a cikin gidan wadata, gidan masu dukiya, gidan masu kuɗi, amma shi Allah bai sa masa zai yi kuɗi ba. Shi Allah bai yalwata masa ba. Za ga ya fito a gidan da ake talauci, amma shi Allah ya yalwata masa. Saboda haka ba wai irin asalin da ka fito daga gare shi ba ne shine zai sa ka sami yalwa arziki. Allah ne. Allah shine yake yalwata arziki ga wanda ya so. To wannan abu ne wanda yake kana ganin sa. Duk mai lura, duk mai basira in ya duba wannan zai ga irin waɗannan ayoyi. To yana yin haka ne kuma da domin jarabawa. Ba yana yin haka ba ne wato domin cewar wanda ya bama ya cancanci a bashi, ko kuma yana so ya nuna girmansa da daraja ne a gare shi. Allah ta'ala ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Dan adam idan ubangijinsa ya yi masa jarabawa, ya yi masa jarabawa, sai ya girmama shi, ya wadata shi da arziki, ya ni'imta shi da arziki, sai ya ce Ubangiji na ya girmama ni, ya mutunta ni, ya darashta ni. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Idan kuma ya jarabce shi, ya masa jarabawa, sai ya kuntata masa arzikinsa, sai ya ce Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Allah ya ce kalla, wato ba haka ba ne. Shi wanda Allah ya shimfiɗa masa arzikin ba wai Allah ya girmama shi ba ne da wannan. Shi wanda Allah ya kuntata masa ba wai Allah ya wulaƙanta shi ba ne. Kowanne daga cikin su fa amma idza mabtalahu ne, ya jarabawa ce. In Allah ya baka wadata, ya baka ne ya gani zaka gode, ka san cewa Allah yana da haƙƙi a dukiyarka. In Allah ya sanya maka kunci a cikin arzikinka, ya sanya ne ya gani zaka yi haƙuri, zaka yi haƙuri baka tafi wajen wani ya yaye maka, ya yalwata maka ba, ko kuwa zaka yi gajen haƙuri, zaka yi raki, ka rinka kai ƙara Allah wajen bayansa. Sai ka ce su za su iya yi ma Allah wani abu. Domin ka je kana faɗa, kana kai kukanka, sai ka ce su ne za su share maka hawaye akan abin da Allah ne ya maka, wani su. To duk jarabawa ne. To Allah ta'ala yayin da ya yalwata arziki ga mutum, ya yalwata ne domin ya masa jarabawa. Wa yaqdiru lah, kuma ya ce yana kuntatawa lahu a gare shi. Wannan shine a nan wannan ayar da kuma a cikin suratu Saba, nan ne Allah ya ambaci ya ƙara lahu bayan wa yaqdir. Qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Wato ya wa yaqdiru lahu da Allah ya faɗa ana, amma kun ga a cikin suratul Qasas da muka karantawa, wai ka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru laula amanna Allah, ba a ce wa yaqdiru lahu ba. Da yake a can ana maganar, wato ana maganar mushrikai ne. Allah yana kuntata arziki, Allah yana shimfida arziki ga wanda ya so daga bayinsa, kuma Allah yana kuntatawa ga wanda ya so. Amma a nan da yake ana magana ne akan muminai, dan a sanya su su aminta da Allah, su dogara gare shi wajen yin hijira, sai ya ce waya qadiru la, kuma yana kuntatawa domin sa. Cewa idan Allah ya kuntata arziki ga bawansa wanda yake mumini, to yayi wannan ne dan maslaharsa.
Dan maslaharsa. Wata daraja ce Allah Maɗaukakin sarki yake so ya bashi, wanda kuma ba zai kai ga wannan darajar ba sai da haƙuri da Allah zai sanya masa ya yi akan ƙuntata masa arziki, sai Allah ya cilla shi zuwa wannan daraja. Kuma hanya ce da Allah Maɗaukakin sarki zai gina zuciyarsa yanda zai zamanto yayin da wadatar ta zo, wadatar ba za ta sanya masa ɗagawa ba, ba zai zamanto butulu ga Allah ba, sai ya zamanto kamar halin wannan makaho wanda muka ambata hadisinsa daga cikin Bani Isra'il, cewa yayin da da yake cikin talauci Allah ya bashi gani kuma ya bashi wadata. Da mabukaci ya zo ya ce, "Duk abin da za ka tambaye ni da sunan Allah ka ɗauka. Da haka nake makaho, ba na gani, ba ni da komai, Allah ya bani ido, sannan ya bani wadata." Domin wanda ya san Allah a lokacin, wanda ya san Allah, wanda wato ya yi haƙuri da rashi, ya san cewa daga Allah yake, to yayin da wadata ta zo masa, wannan halin nasa na cewa yana tare da Allah ba zai sanya shi ya barbu da Allah ba. Saboda haka takura arzikin da Allah ya ce wa yaqdir, sai ya ce lahu, domin sa. Saboda wannan zai sanya akwai abin da mutum baya samu, akwai abin da mutum baya samu na gyaran zuciya sai da haƙuri yake samunsa. Haƙuri shine zai bashi shi. To idan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya, bai sa masa rashin lafiya da zai buƙaci ya haƙuri ɗin ba, ya bashi iyali, ya bashi abubuwa waɗanda za su sanya shi ya godiya ga Allah, bai kawo masa abin da zai sanya shi ya haƙuri ba, sai ta hanyar ya takura masa arziki. Cikin hikimar Allah sai Allah ya ƙuntata masa arziki, sai ya haƙuri ta wannan. Akwai wanda in Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata masa, shi bai san ma, sai ya ce shi me zo roƙi Allah ne, sai ya ga ba shi da wata buƙata da zai roƙi Allah. To wataƙila dai inda imani sai ce to bari ya ta yin rabbana rabbana ta Alƙur'ani, kuma ya addu'aul ma'asurat, amma sai ya ga babu wata buƙata wai da zai tambayi Allah. Akwai wanda suke wannan. Akwai wanda ya taɓa gaya min ce wani lokaci sai ya rasa ma me zai roƙi Allah. Eh? Saboda wadata. Saboda wadata. Kaga ɗan Najeriya dole ya girgiza kai. Saboda ya san menene ma'anar nema wajen Allah. To saboda haka kuntata arziki din zai ce lahu, saboda nan ana magana ne akan muminai. To sannan Allah ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne da dukkan komai. Wato ya san wato mahallin da lokacin da za a yalwata arziki, ya san mahalli da lokacin da za a kuntata shi, kuma ya san wato ya san lokacin kowanne, ya san lokacin kowanne. Kamar yanda daga cikin maganganun masu hikima suke faɗa, suke cewa Allah ya san daga cikin bayinsa akwai wanda ba abin da zai kyautata sha'aninsa sai wadata, saboda haka sai ya wadata shi. Akwai kuma wani wanda yake ya san ba abin da zai kyautata halinsa sai dai a kuntata masa, sai ya kuntata masa. To duk a cikin wannan, wato a mayar da sani ga Allah, inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah shine masani da komai. To kuma wannan shine zai sa sai ka nema wajen Allah, sai ka nema wajen Allah jalla wa ala. Kuma ba wanda yake son kuntatawa arziki, ba wanda yake son kuntatawa, kowa yana son yalwatawa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana addu'ar neman yalwatawa. Wata ran ya ce masahabbai, "Ku tashi ne muku addu'a." Haka ya ce masahabbansa, ya ce, "Ku tashi ne muku addu'a." Yace, "Zan yabi Ubangiji na kuma ne muku addu'a." To kun san addu'ar da yayi din ta yalwa, a cikin ta akwai yalwa arziki. Yace, "Allahumma lakal hamd, la qabida lima basat, wala basita lima qabat, wala muqarriba lima ba'at, wala muba'ida lima qarrabt." Addu'an nan dai mai tsawo da muna yawan janta a cikin addu'o'in kunutunmu. Daga ciki sai ya ce, "Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik." Allah ka shimfiɗa mana daga rahamarka da falalarka. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allah ka shimfiɗa mana daga rahamarka Da falalarka da arzikinka, min Allahumma bsut alaina da albarkarka, min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allah ka shimfiɗa mana daga albarkarka da rahamarka da falalarka da arzikinka. Yace fa kuma sai da ya ce ku tashi ne muku addu'a. Kun ga special ce, amma kun ga abin da aka nema. Kuma yana ya koya mana mu roƙi cewa Allahumma ij'al awsa'a rizqi inda kibari sinni wa inqita'i umuri. Allah ka sanya mafi yalwar arzikina lokacin girman shekaruna da yankewar arzikina, da yankewar wanqita'i umri, da yankewar rayuwata ƙarshe. Wato lokacin da kai ritaya, to lokacin ne zaka samu yalwar arziki. Wato ka Allah ya haɗa ka da gwamnoni masu cinye gratuity, ka Allah ya haɗa ka da hukumomi masu cinye gratuity. Ba kuma ma kawai gratuity ne zai zo ba, waɗansu su zo. Shine ausa a rizqi, mafi yalwar arziki na ya zamanto lokacin ne. Wannan addu'ar ya kamata duk wanda ya kai shekara 40, 50 ya yawaita ta, saboda daga 60 ta zo, 65 lokacin ritaya, to lokacin ne ƙarshen shekaru, wato a kibari sinni wan qita'i umuri ya zo, girman shekaru da yankewar rayuwa. Musamman kun gani yanda Allah madaukakin sarki ya buga misali, ya ce a yawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin lahu fiha min kulli tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli thamarat wa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Ɗayan ku zai so a ce yana da gona, lambu na dabino da inibi, yana daga duk yana dukkan ƴaƴan itatuwa masu daɗi yana da su a cikin wannan. Ƙoramu na gudana a ƙarƙashinta, kuma ga shekaru sun zo, wa asabahul kibar, ya girma, ya kai shekarun ɗan fansho, wala hu zurriyatun du'afa, amma yana da zurriya, ƙananan yara raunana, har yanzu yana biyan kuɗin makaranta, har yanzu yana buƙatar ya rinka zuwa kai allura yara, yana buƙatar maternity. To sai kawai wannan gona tasa ta zo ta ƙone. Kamar wata baiwar Allah, wani bawan Allah yana neman ta, tace ni ba na son ƴaƴana ya zamanto daga kuɗin fansho ake biyan su kuɗin makaranta, wato ba ta son tsoho. To wanda yake a cikin wannan hali shine Allah ya buga wannan misalin. Wai zai so wannan? Ai zaka so yayin da girma ya zo maka kuma kana da raunana ƙarƙashin kulawarka, ya zamanto kan cewa wato kana da hanyar da dukiya take ta zuwa maka, baka san ma ta inda suke zuwa ba. To wannan shine ma'anar addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Allah ka sanya mafi girman, mafi yalwa arziki na lokacin girman shekaruna da yankewar rayuwata. Kuma in yana alwala, daga cikin addu'o'in da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi a yayin da yake yin alwala, Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi ɗari wa barik li fi rizqi. Allah ka gafarta zunubina, ka yalwata min a gidana, kuma ka sanya min albarka a arzikina. Wannan na albarka ne a arziki, ba na yalwa ba. Wasu ili din ne ta janyo hankalina. Yalwatawar a cikin gida ne, wanda yana daga cikin yalwatawa arziki, yana daga cikin yalwatawa arziki. Na'am.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Allah ya ce wala in sa'altahum, kuma wallahi in ka tambaye su wane ne yake sassaukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ard, sai ya rayar da ƙasa da wannan ruwan, min ba'di mautiha, a bayan mutuwarta, la yaqulunna Allah, wallahi za su ce maka Allah ne. Qul alhamdulillah, to ne dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Bal aktharuhum la yaqilun, amma mafi yawan su ba sa hankalta, wato ba sa amfani da hankalinsu su lura su gano ayoyin Allah. To wannan shine wato sifofi kuma guda biyu da wannan ayat ta kunsa, na rayarwa Da matarwa da suke Allah yake banta da su. Wato da zaka tambaye su wane ne yake sassaukar da ruwa daga sama ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta, wanda ya nuna kan cewar shine yake sanya ƙasa ɗin ta mutu, domin idan Allah ya riƙe ruwa sai kaga ƙasa ta zamanto ke ƙasassa, kaga ta zamanto wato a ruwan ƙasa, ka ganta buɗu-buɗu kamar sahara. A kan jirgin sama in kana tohowa a cikin irin watan February ɗin nan, watan da ya wuce, da kuma ma irin yanzu watan nan da muke ciki, haka za ka gani, ka ga babu wani kore a ƙasa. To sannan daga Allah kuma ya saukar da ruwa, sai ka ga nan da nan yanayin ƙasa ya canza, ƙasa ta koma rayayya, ta zamanto kore shar. Waye yake yin wannan? Waye yake yin wannan? Ba wanda yake, ba wata fa, ba wata gwamnati fa da ta taɓa tutiyar ita take wannan. Babu wata majalisar ɗinkin duniya ko wani World Health Organization ko World Climate Organization ko dai wani abu wanda yake da'awar kanta shi yake yin wannan. Shi yasa Allah yake cewa fanzur ila athari rahmatillah, ku duba ku ga gurabun rahamar Allah, kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, ya Allah yake rayar da ƙasa bayan mutuwarta. To wannan sun san ba wanda yake yin wannan sai Allah. To sai Allah ya ce in dai suka faɗi cewa Allah ne, to kai kuma ka ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah akan cewa hujja ta tabbata akan su, da kuma kan cewar Allah ya tsare ka daga irin wannan batan na wato mushrikai. Ka gode ma Allah cewa kai ka dogara ga Allah wanda shine haƙiƙa, shine tabbas, baka je ka ɗamfara da wani ba wanda ba shi da ikon komai, wanda baya ikon matarwa, ba shi da ikon rayarwa. Waɗannan abubuwa guda huɗu da aka ambata a ayoyin nan guda uku da suka wuce suna daga cikin hususiyar Allah jalla wa'ala da suke nuna rububiyarsa da ba wanda yake da iko a kansu, kuma da yawa mutane suke shirka a kansu saboda jahiltarsu. Halitta da azurtawa da rayarwa da matarwa su ne aka ambace su anan, babu mai yin su sai Allah jalla wa'ala. Kuma sanin wannan da lura da shi shine zai sanya ka san girman Allah, kuma babu wanda zai zo ya maka ya wasa da kwakwalwarka ya ce yana da iko akan yi maka wani abu wanda yake ka san ba shi da iko a kansa, domin da zai yi ya yi kansa mana. Ko abin mamaki, yawa yawan waɗannan wanda suke cewar, wanda suke zuwa wajen bokaye, wanda suke ce musu za su biya musu, za su kawo musu biyan buƙata da sauransu, sai ka tsaya ka duba ka gani kan cewa shi wannan bokan wai shi ne yasa bai makansa ba, amma basirar ta toshe. Idan da zai sanya maka ka samu mulkin, shi ya nema mana, shi baya so ya zama gwamna, ko baya so ya zamanto shugaban kasa ko dan majalisa, ko baya so ya zamanto chairman din jam'iyya. To me zai sa ba zai yi ma kansa ba idan har shi ne yake da iko da zai kawo maka? Amma basira ta toshe saboda me? Saboda rashin imani. Saboda rashin imani, inda sun gaskata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk sun huta. To shi yasa sai Allah ya ce bal aktharuhum la yaqilun, bar mafiya yawan su ba sa hankalta, wato ba sa amfani da hankalinsu, don haka suke tufka da warwara. Shi hankali idan Allah bai haskaka shi da hasken imani ba, to ba zai yi abin da Allah ya, ba zai yi abin da Allah wato ya gina shi, ya halicce shi a kansa ba. Allah ya halicci hankali akan cewar ya mu zuciya, ya mu san rai linzami. To amma idan Allah bai ƙarfafa shi da hasken imani ba, ba zai iya yi ba. Akwai mai wa'azi da Allah ya sa a cikin zuciyar kowane ɗan adam, mala'ika ne wanda koyaushe in ka zo za ka yi abin da ba daidai ba, zai ce maka kai ka ji tsoron Allah, kar kai. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga misali, ya ce misalin tafarki mai ta hanya miƙaƙƙiya, hanya addini daidai shine ita ce wata hanya miƙaƙƙiya, a gefen hanyar akwai bango guda biyu, a jikin kowane bango akwai ƙofofi, rufe da kowaɗanne ƙofofi akwai labule, a bakin hanyar akwai makirayi yana cewa ya ku mutane ku zo ku shigo hanyar Allah. Akan hanyar akwai kuma wani makirayi, idan ya ga ka buɗe labulen nan zaka fita, zai ce bawan Allah ka ji tsoron Allah, kar ka fita, in ka fita zaka halaka. Yace to wannan hanya ita ce siratullahi almustaqim, hanyar Allah mai kaiwa zuwa ga aljanna. Waɗannan garu guda biyu su ne iyakokin Allah. Waɗannan ƙofofi Su ne maharimullah, ayyukan haram wanda da su ne ake keta iyakokin Allah. Mai kira a bakin hanya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kiran mutane su shiga addinin musulunci. Mai kira akan hanya, a doron hanya, da in zaka buɗe labule zai ce ka ji tsoron Allah, shine mai wa'azin Allah da Allah ya sanya shi a zuciyar kowane mumini, akan kowane mutum Allah ya sanya shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rai tana da abin da yake zuwa mata na tasirin tunaninta daga mala'ika da kuma wanda yake zuwa mata daga shaiɗan. To hankali in ya ƙarfafa da wato wa'azin wannan mala'ikan, to shine zai yi ma ransa linzami, ba zai je abin da yake na saƙo ba. To shi yasa masu imani su ake sifantawa da ma'abuta hankula masu hasken hankali, dan suna ganewa, suna amfani da hankalinsu, su ƙi wato su sanya hankalin ya hana son, ya hana zuciya ta ba abin da take so, in wannan abin zai kai ta zuwa ga halaka. To wannan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce bal aktharuhum la yaqilun, wannan zaburarwa ne akan mu rinka amfani da hankalinmu wajen gano ayoyin da Allah ya sanya mana. Kuma musamman koyaushe ina janyo hankali, nakan kawo ta fuskan misalai a cikin irin waɗannan majalisai akan irin tasirin waya ɗin nan. Ba wani abu ba ne saboda ganin yadda take mana hijabi daga wato mu samu amfani da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu. Ba yadda za ka yi amfani da hankalinka yadda kake so, ka rinka izina kana lura, idan ya zamanto ka riga ka mayar da rayuwarka, ka riga ka zamanto addict ɗin waya, kullum ka shigalci da ita, ba za ta sa ka kai tunani ba, ba za ta baka kai tunani ba. To sannan Allah ta'ala ya ce,
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa ma hadhihi alhayatud dunya, ita wannan rayuwa ta duniya ba komai bace illa wargi da wasa. Wa inna daral akhirah, rayuwar lahira, lahiyal hayawan, wallahi ita ce rayuwa wadda take ta dindindin. Law kanu ya'lamun, da a ce suna sanin, sun kasance suna sanin wannan. Wato wannan rayuwar duniyar da ita ce ta sace ma mutane zuka kwakwalansu, har suka zamanto aksaruhum la yaqilun, mafi yawansu ba sa hankalta, ba sa amfani da hankalinsu. To ita wannan rayuwar duniyar fa ba komai bace sai wargi. Allahu shine wato dukkan abin da zaka yi wanda yake zaka hutar da kanka, ka wato kada ka wahal da kanka, ka cinye lokaci da shi, ka cinye lokaci da shi, wanda babu wani abin amfani a bayansa. Kamar mutum ya tafi farauta, shi ba cin abincin ba wannan ce sana'arsa ba, yana da abincinsa, wataƙila ma yana da garke na dabbobi wanda kawai kullum yake so za a iya yanka masa akuya ko rago, amma sai ya tafi ya kwana da kwanaki yana neman kurege guda ɗaya. In ya kama kuregen nan, kaga an zo an yi, a yi hema, a zo a ce za a yi gashi a ci kurege, bayan saniya ma za a iya yanka masa. To wannan shine ainihin wargi, shine lahau, babu wata ma'ana a cikinsa. Kaga kamar yana daga cikin wargi, kaga mutum ya kashe maƙudan kuɗi ya tafi Barcelona domin ya je ya ga La Liga. Wargi kenan. In ya je a zai samu wani kuɗi da za su shigo masa, wani kasuwanci zai yi, sai ma dai ya kashe, babu wata fa'ida, sai dai kawai yana son ya yi wannan kuma ya kashe lokacin sa ya yi nishaɗi ya yi wannan. To rayuwar duniya haka take. Walla'ib shine abin da ba shi da wata ma'ana. La'ib an ce an ɗauko shi ne daga lu'ab, yawu, miyau, saboda ya ɗan yara ƙanana kullum suna zubar da miyau. Abin da yaro yake yi to shine la'ib. Yaro bai sanye wani abu da gaske ba, shi komai wasa ne.
Sai ka ji iyaye in za a yi ma yaro faɗa, kai komai wasa ne a wajenka? To dama yaro me zai komai wasa ne a wajensa, shi yasa ya zamanto yaron. To shine ainihin la'ib. To rayuwar duniya kenan, wato babu wani abu wanda yake na haƙiƙa na jid a cikin rayuwar duniya. Kai ta abu kana nuna kan cewa kai wani ne, kai wani ne, bayan kuma kai hakikatan kai ba komai ba ne. Sai ka mutu sannan za ka ga gaskiya. Shi yasa sai Allah ya ce wa inna daral akhirah, gidan lahira, lahiyal hayawan, shine rayuwa. Domin a gidan lahira za a baka ƙarfi, ƙarfi wanda ba ka taɓa tsammanin sa ba. Allah madaukakin sarki ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ‘yan aljanna za su shiga aljanna a bisa asalin halittar annabi Adam, tsawonsa a sama zira'i 60, mita 30. Saboda haka in ƙarfi ne ta samu ƙarfi, babu ciwon kai a can. Rayuwa ce wadda babu ciwon kai, babu majina, mata ba sa al'ada, ba ƙazanta, duk wani abu na tsangwama babu shi. Babu tsufa, na'am, babu tsufa. Ka ji da yake ka taho tsufan ba. Ka ji an kwance maka noti nan, an kwance maka noti can, babu wannan. Saboda haka rayuwar wannan, in ka san wannan, wato wannan yana nuna mana kan cewa Allah bai yi mu dan duniya ba. Allah bai yi mu dan duniya ba. Domin zo duniya ne dan kawai Allah ya jarabta mu. Jarabawa Allah yake mana, amma Allah bai yi mu dan duniya ba. Inda Allah ya yi mu dan duniya, to da Allah ya sanya ginin jikinmu sai ya zamanto gini ne na mudawwama. Amma Allah bai yi ginin jikinmu dan mu da kai ba ma dan mu ni'imta a duniyar ba. Tunda za ka zo ka gama ka kai ƙololuwar arzikin da za ka samu da ƙololuwar mulkinka, amma babu wani abu na duniyar da kake jin daɗinsa. Akwai shugaban bankin National Commercial Bank, Albankul Ahli, abokin marigayi sarkin Saudiya, Sarki Fahad ibn Abdulaziz, Allah ya ji kansa. Abokinsa ne kud da kud. Wannan bawan bankinsa shine fi kowanne girma a ƙasar Saudiya. Yanzu mayar da shi bankin musulunci. A lokacin ya rasu shi ma, Allah ya ji kansa. Zai tara mutane a yi liyafa, gagarumar liyafa, dukkan nau'in nama akwai shi. Ba ma kawai wai raƙumi da naman sa da naman rago da aka saba ba, da naman jimina ma, da naman barewa, nama iri-iri, tsuntsaye iri-iri, haka za ka ga an zo an sa su. Mun gayyaci mutane suna cin abinci, suna shan lemo iri-iri da 'ya'yan itatuwa iri-iri, shi kuma yana kallon su kawai, ba zai iya ci ba. Gurasa kawai yake iya ci, gurasa gaya ita ce kawai abin da yake iya ci. Yana kallon su yana sha'awa, kuma duk shi ya haɗa wannan. To wannan ba zai zamanto mana abin izina ba? Allah bai yi mu don wannan duniyar ba. Rayuwar lahira ita ce a can rayuwa take. Saboda haka in ƙarfin ne, a can Allah ya tanadi, in lafiyar ce, a can Allah ya mana tanadi. To wannan ai shi yasa Allah ya ce law kanu ya'lamu, imana ma da sun kasance suna sani, da sun kasance suna sani, to da ba su fifita duniya akan lahira ba, wadda take ita ce ainihin rayuwar. To sannan Allah ta'ala ya ce
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
To Allah madaukakin sarki ya ce fa idza rakibu fil fulki, to idan suka hau cikin teku, idan suka hau cikin wato jiragen ruwa, wato a cikin teku, da Allah mukhlisina lahu din, Sai su rinka roƙon Allah, sai su roƙi Allah suna masu tsarkake addini a gare shi, wato suna masu tsarkake addu'a a gare shi, shi kaɗai suke roƙo, ba sa roƙon wani gunki tare da shi. Falamma najjahum ila albar, yayin da kuma ya tsirar da su ya zuwa ga tudu, wato suka fito daga cikin teku din, ba su nitse ba, suka kaima wato a masaukin su, suka kai ya zuwa ga inda suka yi niyyar zuwa, idahum yushrikun, sai ga su suna shirka da Allah. Wato ba ma sa ba sa suna isa sai su manta kan cewa ai sun kira Allah shi shi kadai, sai ga su suna bauta, wato suna shirka da shi. Liyakfuru bima atainahum, suna yin wannan domin su butulce daga abin da muka ba su na ni'imar tsirarwa. Wato sun manta da cewa da fa Allah suka nema, sun manta da ni'imar da Allah ya musu ta tserar da su. Wal yatamatta'u, kuma domin su ji daɗi ɗan kaɗan akan abin da suke na bauta na yin shirka ɗin. To Allah ya ce fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani, wato da sannu za su san akibarsu. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa afa amintum an yakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaykum hasiban thumma la takun aw yursila alaykum hasiban thumma la takunu thumma la tajidu lakum alaina wakila. To da kuke yayin da kuka zo kuna tsammanin ƙasa ba za ta kisfe da ku ba, ko kuma ya aiko muku ruwan duwatsu daga sama sannan ku rasa wani madogara a gare shi. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rih fayughriqakum bima kafartum thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Ko kuna za ku aminta cewa ya sake mayar da ku yanzu kun tsira, kun ce eh shikenan, kuma kun koma har da tafi, ana ta tafi. Kuna ganin mutane idan pilot ya kyakkyawan sauka a jirgin sama sai a yi ta tafi, wai ya iya, a ce almuri, har a faɗa ma waɗansu za su wani sai wani zagi, wai ya iya. An manta da Allah bayan da an shiga cikin turbulence sai a yi ta tafi. To kuna tsammanin shikenan ba za ku sake dawowa ku sake shiga cikin jirgi ba, za ku sake haɗuwa da Allah ai. Shi ya ce am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, ko kun aminta cewa ba zai mayar da ku ba wani karan kuma, fayursila alaikum qasifan min ar-rih, sai ya aiko muku da iska mai kararraya abubuwa. Fayursila alaikum qasifan min ar-rih fayughriqakum bima kafartum, ya nutsar da ku saboda kafircin da kuka yi, butulce ma ni'imar da kuka yi. Thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sannan ba za ku tambaye, ba za ku samu wani mai bibiya ba ya je ya ce me yasa aka yi muku haka, ya je ya ce ma Allah me yasa ka halakar da su. Ina za ka samu wanda zai ma Allah wannan bayan? To shine Allah ta'ala ya ce fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani, da sannu za su san akibar su, tunda Allah madaukakin sarki ba za ka tsere masa ba. To sai kuma Allah ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman amina. To shin su mushrikan mutanen Makka musamman wannan su aka fuskanta da wannan magana, shin ba su gani ba ne cewa mun sanya harami amintacce, wato ma'ana harami tsararren waje da aka iyakance shi, domin tun a jahiliya an san iyakokinsa, ko ba a wasa da wannan. An san iyakokinsa tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shari'a musulunci ta kawo shi ba, kaddarar Allah ce, haka Allah ya kaddara cewa ga iyakarsa a hanyar Jidda, ga iyakarsa a hanyar Madina, ga iyakarsa a hanyar Ta'if, ga iyakarsa a hanyar Yaman, duk wuraren. Kuma yanzu kun ga hukumar Saudiya ta sanya alamomi hududul haram, sun sanya su a ko ina. A hanyar Jidda kana gani daga ka wuce wannan ƙofar mai Qur'ani a buɗe nan, kana hawa kan tudu za ka ga hududul haram. Da sun ɗauka daidai wannan ƙofar ne shine haddin haram ɗin, sai wanda suka san ainihin iyakar suka nuna musu, sai ya zamanto cewa kawai wannan ta zamanto kawai ado ce, amma ainihin haddin harami ɗin yana can gaba. To Allah ya ce ba sa gani mun sanya iyaka ta harami, wato tsararren waje, aminan amintacce, da ba a ƙwace a cikinsa, ba a ta'addanci a cikinsa. Hatta mutum zai ga wanda ya kashe ɗan uwansa ko mahaifinsa, amma ba zai ce sai zai ɗauki fansa ba, sai ya jira sai ya fita daga harami sannan ya nemi kisasi. To sun san wannan. Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, kuma gashi ana kauce mutane a kewaye da su, ana kashe waɗansu, ana mayar da waɗansu bayi. Garuruwa da suke kewaye da na Larabawa, al'adar su kenan, dan Larabawa ba kasuwanci suke ba, ba noma suke ba, in banda kamar mutanen Madina da suke zauna a waje wanda yake akwai wuraren ruwa, ba noma suke yi ba.
Aikinsu kawai ƙwace. Wannan kabilar mai ƙarfi ta je ta kai hari wajen waccan kabilar, ta kwashe dukiyarsu, ta kwashe matansu da 'ya'yansu, a mayar da su bayi. Amma Makka ana cikin wannan, Makka ba wanda ya isa wannan. Ba fa shari'a ta Allah, amma Allah ya sanya yayi wannan ni'imar ga mutanen Makka, kuma su ne aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su. To sai Allah ya ce to yanzu ba sa duba da wannan cewa mun sanya musu tsararren waje mai aminci, kuma mutane ta ko'ina ana karkashe su, ana kwakwace musu dukiya. To sai Allah ya ce afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Da ƙarya suke imani kuma da ni'imar Allah suke butulcewa. Wato ƙarya a nan shine gumaka, domin ba gumaka ne suka sanya Makka ta zamanto harami ba. Su akan kansu babu wani gunki da za a ce wannan aikinsa shine ya sanya Makka ta zama harami. Ba a cewa idan ka taɓa wani ɗan harami Hubal zai same ka, ko Zulkhalasa zai same ka, ko wani gunki Lata, Manata da Uzza za su same ka. Ba sa faɗan haka, sai dai su ce za ka gamu da Allah. In ka keta harami za ka gamu da Allah. Sun san Allah ne yasa. To yanzu sun ga wannan ƙiri-ƙiri, amma kuma suke butulce ma Allah, suke imani da abin da yake shine al-batil, watsatse, wato shine gunki. To sai Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba.
من أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
To yayin da Allah ta'ala ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, wa yafi zalunci daga wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah, aw kazzaba bil haqqi lamma jaa, ko ya ƙaryata gaskiya yayin da ta zo masa. Alaysa fi jahannama maswan lil kafirin? Yanzu ba matsuguna matattara a cikin matattara ba ta kasance ba ga kafirai a cikin jahannama? Ta kasance. Wato bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wato dalilai akan tauhidinsa, kuma ya bayyana butulcin mushrikai akan abin da suke yi, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna, ya faɗi kuma hukuncin duk abin nan da suke yi ba wani abu ba ne illa ɗayan biyu. In ma ƙirƙirar ƙarya su jingina ta zuwa ga Allah, shine addinin ƙarya da suka ƙirƙiro, da suka ce shine addinin iyaye da kakanni, suka fitar da ƙa'idodinsa da dokokinsa da ayyukan da ake yi a cikinsa na ibadar ƙarya. Na biyu kuma shine ƙaryata gaskiya. Sun ƙaryata gaskiya yayin da ta zo musu. To Allah ya ce ba wanda ya fi wannan zalunci, domin wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta zuwa ga Allah, to ba wanda ya kai shi zalunci. Ba wanda ya kai shi zalunci, domin ya yi ma Allah ƙarya. Ka rasa wanda za ka yi ma ƙarya sai Allah. Yanzu kun ga kwanaki ba an je an kamo wani ba da yake ƙarya yana cewa shine shugaban ƙasa, yana cewa yana damfara da cewa shine shugaban ƙasa. To ka san yayin da jami'an tsaro suka danke shi ba su yi masa danka ta sauƙi ba. Ya rasa wanda zai ma ƙarya sai shugaban ƙasa. Ya rasa wanda zai ma shiga burtu ya ce shi shine sai shugaban ƙasa. Ka san wannan ya ɗauko dalaba ga mu. To ina kuma ga wanda ya ma Allah? Ina kuma ga wanda ya ma Allah? Ya rasa wanda zai ma ƙarya sai Allah. Shi yasa Abu Hiraqal ya ce ma Abu Sufyan, shin kun kasance kuna zargin shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun kasance kuna zarginsa da ƙarya kafin ya faɗa abin da ya faɗa? Suka ce a'a, ai ce masa muke ma al'amin saboda tsananin gaskiyarsa. Sai ce to ai ba zai bar yi ma mutane ƙarya ba ya je ma Allah ƙarya.
Bai yi ma wani mutum ɗan adam ƙarya ba, sai ya tsallake ‘yan adam ya je ma Allah ƙarya. Ya ce ba zai yiwu ba. To haka wannan shine aiki da hankali. Wannan shine aiki da hankali. Ba zai yiwu ba a ce annabi da yake ta cewa annabi, ba ina nufin sallallahu alaihi wasallam ba, wani wanda yake da sifar annabci ya zo ya ta maganar kan ai gaskiya, ai gaskiya, ai gaskiya, amma shi kuma ƙarya yake yi. Ba ka taɓa samun wannan. Ba za ka taɓa samun wanda zai tsaya kan ya ce a yi abu amma shi kuma ba yi yake ba, sai ya tozarta, sai ya kunyata, sai an gane kan cewa wannan abin nasa fa duk ƙarya ce, domin shi da yake cewa a daina ƙarya babban maƙaryaci ne. To ɗaya kenan. To babu wanda ya kai zalunci daga wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya sanya ta ga Allah. To zaluncinsa shine ya ma Allah ƙarya, zaluncinsa kuma ya ɓatar da mutane, domin ya faɗa, ya ce ga abin da Allah ya ce bayan kuma Allah bai faɗa ba. Ya ce ga abin da Allah yake so bayan ba shi Allah yake so ba. Ya ce ga addinin Allah bayan ba shi ne addinin Allah ba. Saboda haka babu zalunci irin wannan. Don haka idan a cikin abin da ya zo ya faɗa akwai cuta, kamar ya ce kenan Allah ya ce a yi cutar. Kamar yadda Yahudawa suka ce, idan suka yi mu'amala da wanda ba Yahude ba, in sun cuce shi ba komai ba ne. Kaga kenan sun ce Allah da ya saukar da addininsu, Allah ya ce a cuci wanda ba Yahude ba. To wannan me ya kai shi zalunci? Saboda haka shi ba Yahude in ya tashi mu'amala da kai, in kai ba Yahude ba ne, ba ruwansa dan ya cuce ka, saboda kai baka cancanci a yi maka adalci ba. Allah zai yi wannan kuma a danganta wannan ga Allah? To me yafi wannan zalunci? Babu. Ko kuma ya ƙaryata gaskiya yayin da ta zo masa. Gaskiya yayin da ta zo masa ya san gaskiya ce, amma ya ce ba zai yi ba. To wa yafi wannan zalunci? Domin ya riga ya zaɓi hanyar cewar ba zai yi daidai ɗin ba. To rashin daidai kuma shine rashin adalci. Saboda haka babu wanda ya kai wannan zalunci irin wannan, domin ya bar adalci da sani, ba wai saboda wani abu ya shiga duhu a gare shi ba. To wannan shine halin wato kafiran Makka. Sun ƙirƙiri ƙarya sun jingina ta zuwa ga Allah, sun ce addinin da suke yi shine addinin Allah. Sun ce waɗannan ƙa'idodin da suka fitar duk sun dangana shi zuwa ga addinin Allah, sun kira ma Allah ƙarya. Kuma gaskiya ta zo musu a harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce gaskiya yake faɗa, ba ma ƙaryata ka, amma kuma suka ƙaryata shi, suka ƙaryata gaskiyar yayin da ta zo masa. To wanda ko ya zamanto babu wanda ya kai shi zalunci, meye sakamakonsa? Me ya cancance shi ga sakamako? Shine sai Allah ya faɗa ya ce alaysa fi jahannama maswan lil kafirin. Yanzu a cikin jahannama ba wato ba akwai mazauni matattarar da ta dace da ta tabbata ga kafirai irin jahannama? Babu. To wannan ya nuna ba su da wani sakamako da ya cancance su illa azabar wutar jahannama. Saboda haka idan ma kana tunanin irin azabar da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa zai yi makafirai a cikin jahannama, kana ganin tsananinta, to kuma ka duba girman zaluncin da suke da irin yadda wato suka sanya mutane a cikin halaka ƙarni bayan ƙarni, ƙarni bayan ƙarni, da yanda sakamakon abin da suka yi, abin da ya kai ya zuwa ga wahalhalu da ɓacewar mutane da haramta musu samun rahamar Allah. Sun haramta musu bin annabi, sun haramta musu hanyar da za ta kai su zuwa ga tsira su shiga aljanna. Saboda haka ba abin da ya cancance su irin wutar jahannama. Shi yasa Allah ya ce alaysa fi jahannama maswan lil kafirin. Allah ya kiyashe mu. To sannan Allah ya rufe surar da bishara ga muminai bayan ya faɗi halin waɗannan da suka cancanci sakamakon jahannama. Sai Allah ya ce wallazina jahadu fina, waɗanda ku suka yi jihadi domin mu, wato akan tafarkin mu, wato akan haƙƙin mu, wato domin mu, ba tare da sun yi shirka ba, lanahdiyannahum subulana, mu kuma wallahi za mu shiryar da su hanyoyinmu, wato hanyoyin da za su kai ya zuwa gare mu, wato subulus salam, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Allah yana shiryar da wannan hasken shine na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana shirye da duk wanda ya bi tafarkin yardarsa ya zuwa ga tafarkan aminci.
Wato addini ɗaya ne, amma hanyoyin aminci su ne ayyukan ibada daban-daban na wajibai da mustahabbai da kuma sunnoni, wanda kowanne daga cikinsu zai kai ya zuwa ga aminci. Yanzu kamar yadda hanyoyin abubuwan da Allah ya sa a cikin watan Ramadan, ga azumi, ga sallar dare, ga karatun Alkur'ani, ga birru, ga ciyar da mai buɗe baki, ga ihsani, ga sada zumunci, ga kyautata ma iyaye, kowanne daga cikinsu hanya ce daga cikin hanyoyin Allah. To duk wanda suka yi ƙoƙari don taimakon addinin Allah, Allah ya ce za mu shiryar da su ya zuwa ga tafarkinmu. To wannan shine ake cewa wato ayyuka nagari suna kaiwa ya zuwa ga waɗansu ayyuka nagari kamar su, kamar yadda kuma ayyukan saɓo suke kaiwa ya zuwa ga saɓo babba, saɓanin wanda ma mutum ya fara shi. To amma to kuma a cikin ayyukan babu kamar aikin jihadi. Jihadi abinda ake nufi ba wai kawai sai jihadi da ɗaukan kansakali ba, duk wani ƙoƙari da aka yi saboda Allah jihadi ne, domin asalin ma'anar jihadi ƙoƙari. To duk ƙoƙarin da mutum ya yi don Allah, wanda ya haɗa, yana daga cikin jihadi ɗin wato neman ilimi da ya haɗa shi da kuma kira ya zuwa ga Allah ta hanyar wato da alƙalami da harshe, domin mutane wato su so Allah, su san Allah, su so shi, su bi shi, su san Allah, su so shi, su biyayya a gare shi. Wannan duk wanda suke ƙoƙari don wannan, to Allah ya rantse cewa Allah ko zai shirye su tafarkin su. Kuma ka duba ka gani duk waɗanda suka rayu akan ƙoƙari don taimakon addinin Allah, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. To a cikin wannan bishara ce ga muminai akan cewa ƙoƙarin da suke yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai shiryar da su tafarkansa. Kuma haka Allah ya yi, Allah haka yi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya su suka zamanto a immatul huda, suka kafa garuruwa, suka kafa addini, suka buɗe duniya. Allah ya mallaka musu ƙasa, kuma da Allah ya mallaka musu ƙasar suka tsayar da adalci, suka tsayar da bautar Allah, suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, suka yi umarni da kyakkyawa, suka yi hani ga barin mummuna. Kamar yadda ya ce alladina in makkannahum fil ard aqamu sala wa atu zakka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. To alhamdulillah mun zo ƙarshen wannan sura mai albarka. Wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ahsan, barakallahu fi. Wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kuma Allah wallahi yana tare da masu kyautata aiki, wato masu ƙoƙari akan sha'anin Allah, to su ne masu ihsani, su ne masu kyautata aiki. Ba waɗanda wani ya zayyana ko wata jarida ko wani marubuci ya ce waɗannan su ne masu kyakkyawan aiki ba. Waɗanda Allah ya faɗa kan cewa su ne masu kyakkyawan aiki, to su ne masu kyakkyawan aikin a wurin Allah. Kuma waɗannan su ne wanda yake alladina jahadu fina, masu ƙoƙari a cikin sha'anin Allah. To Allah ya rantse cewa lallai Allah yana tare da su. Wannan ma'iyyar da cewa Allah yana tare da su, wato yana tare da su da taimakonsa da nasararsa, wannan ƙarfafawa ne ga zukatansu, ga zuciyar dukkan wani mai ƙoƙari akan sha'anin Allah. Wannan yana ƙarfafa zuciyarsa da akan cewa ya san cewa Allah yana tare da shi. Duk wanda ya san cewa Allah yana tare da shi, to kuwa babu yadda za a yi galaba a kansa. Shi yasa zaka ga sun tashi kamar Rabi'a ibn Amir da ya je fadar sarkin Rum da aka kira shi, ya tafi akan wani ɗan dokinsa, ɗan tsangalalle da tsummo kara a jikinsa. Shi kwa kwamandan Farisa Rustum an shimfiɗa yana kan karaga, sai an taka matattakala 300 za a kai wajensa, kuma an shimfiɗa kafet na siliki a kai. Rabi'a ibn Amir ya da takobinsa yana cakar silikin. Aka ce sai aka yi masa ihu, aka ce sojoji aka yi masa ihu cewa ya zaka yaka zaka je wajen general kana caka. Yace ku kuka ce na zo, in ba ka so sai in tafiya ta. Shi shi kadai duk wannan rundunar ba su cika masa ido ba, ba su yi masa wani ba abin da ya mayar da shi ya ji kan cewar shi ba shi da iko, ko shi wulakantacce ne, ko shi kaskantacce ne. Sai da ya je Rustum ya ce me ya zo da kai? Ya ce mu mutane ne da Allah ya aiko mu fitar da al'umma, fitar da mutane daga takurar duniya zuwa ga yalwar duniya da lahira, daga zaluncin addinai zuwa adalcin musulunci, daga bautar mutane zuwa bautar ubangijin mutane. To wanda ya san cewa Allah yana tare da shi, To ba zai ji tsoro ba. To wannan ayar tana daga cikin abin da yake ƙarfafa muminai kan cewa su san Allah yana tare da su. Saboda haka tunda dama surar ta sauka ne kafin hijira, zaburarwa ne da ɗaura zuciya da ƙarfafa zuciya akan su fuskanci duk abin da za su fuskanta na wato gwagwarmayar yin hijira da wahalar barin ƙasa, da kuma ka je baka san inda za ka faɗa ba, baka san ina za ka shiga ba, to ka san Allah yana tare da kai. Shi yasa matafiyi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa a cikin addu'ar da zai yi, ya ce Allahumma anta sahibu fi safar, Allah kai ne aboki a cikin tafiya. Wato tunda in kai tafiya baka san ina za ka shiga ba, baka san ina ka fuskanta ba, to ka zamanto Allah na tare da kai. To Allah madaukakin sarki ya kasance tare da mu. To alhamdulillah. Na'am. Wannan aya bata keɓanta da sahabbai ba. Allah ai kaga cewa walladina jahadu fina, wanda duk suka yi jihadi domin mu a cikin sha'anin mu, inji Allah, ai fi haqqina, ma'ana fina fi haqqina, akan haƙƙin mu, wanda duk yayi ƙoƙari domin abin da yake sha'anin Allah ne, ƙoƙari akan addinin Allah, ƙoƙari akan abin da Allah yake so, hatta masu kai komo akan taimaka ma mabukata, zawarawa da marayu da 'yan fursuna da sauran waɗanda suke buƙatar taimako, masu buƙata ta musamman, in dai suna yi saboda Allah da ikhlasi suke, dan Allah suke yi, ba don kuɗi ya rinka zuwa musu daga Europe ba, ba don su rinka samun hanya da za su samu abubuwa suna zuwa musu daga USAID da wane ne da sauransu ba, sun yi dan Allah, to suna cikin wallazi na jahadu fina. To kuma ana ƙaunar cewa Allah Maɗaukakin sarki zai shirya da su tafarki madaidaici, ballantana kuma waɗanda suka tsaya akan wato yaɗa addini da karantar da shi, da karantar da Alƙur'ani, da karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu a cikin su. Alhamdulillah awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina, adada ma khalaq wa adada ma yuhibbu wa yarda. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya rayar da mu har muka zo Ramadan ɗin wannan shekara, muka buɗe wannan majalis na tafsirin Alƙur'ani ran 1 ga watan Ramadan, kuma yau 28 ga watan Ramadan muke rufewa, muke kuma fata, muke ƙauna daga Allah Maɗaukakin sarki ya sake nuna mana wani Ramadan ɗin domin mu ɗora akan inda muka tsaya. Mun yi wannan tafsiri daga suratul Naml zuwa yanzu suratul Ankabut, mun yi izifi 2 da rubu'i 1 da rabi. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu tsawon rai yadda za mu samu mai hatamar Alkur'ani. An yi wannan karatu da aka yi ya samu taimakawa da hidimtawar bayan Allah masu yawa. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya musu kyakkyawan sakayya. Akwai masu, za mu fara tun daga masu hidimta ma abubuwa da ake a masallacin, tun daga wato na'ibai Malam Ali Abdulkadir da Malam Aminu Adam da ladanai Malam Ismail Muhammad Shu'aib da Malam Ishaq Buwala. Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran ma'aikata na Alfurqan wanda ya haɗa da wato masu gadi da masu sharan masallaci da masu wanke banɗaki, wanda hadda su kuma akwai kamfani wanda dama in Ramadan ya zo yake turo ma'aikatansa suna shiga cikin harkar shara da wanke banɗakuna. Duk Allah ya saka musu da alkhairi. Mun hakika inda matsuguni bai zamanto samamme ba, wajen zaman wajen ba zai yiwu ba. Akwai kuma waɗanda suka tsaya a wajen ba da a wannan hidimar da jikinsu da lokutansu, wato 'yan uwanmu 'yan samari 'yan hisba da ba sa bacci. Kullum muna ce musu ku rinka bacci, ku rinka bacci, amma ba sa bacci. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma sun tsaya akan tsare mu da tsare dukiyoyinmu da kuma tsara fitar da tsare-tsaren yadda a sufurin motoci da shige da fice a cikin wannan masallaci za a yi shi cikin tsari.
Wanda wannan yakan sanya su su samu saɓani tsakanin waɗansu waɗanda suke zuwa, to sai su ɗauki haƙuri. Yana daga cikin walladina jahadu fina, wanda suke ƙoƙari saboda mu. Sai in Allah yadda ku nemi lada wajen Allah jalla wa ala, ku yi haƙuri. Waɗanda kuma aka ɓata musu akan abin da suke yi, su ma ya kamata su fahimta cewa su yanda suke ganin abu daban da yanda shi mai zuwa yake gani. Shi mai zuwa yana ganin maslahar kansa ne, su kuma suna ganin maslahar kowa da kowa ne. To saboda haka kai abin da kake ganin shine maslahar ka ba zai ta zama to ita ce sauran maslahar mutane ba. Da haka in an saba maka a cikin wannan, ya kamata ka fahimta, ka gane cewar an yi haka ne domin maslahar ka. Daga cikin waɗannan hadda 'yan Hizba mata, wanda hukumar Hizba ta turo mana. Allah ya saka ma DG na Hizba da muke masa magana ya turo su, kuma sun taimaka. Da kuma wato manya mata da suke zaune a cikin masallacin da su ma sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen wato nusantar da 'yan uwanmu mata. Sannan daga cikin waɗanda suka hidimta ma wannan karatu akwai bayan Allah da wato suka taimaka mana da injin janareta sabo kar, wanda muka ringa amfani da shi. Kuma wannan bawan Allah cikin taufiƙin Allah ya siyo mana sababbin AC aka sanya. Bayan shi akwai kuma daga cikin 'yan uwanmu ma wanda kullum muna tare da shi a wannan majalisin, ya kawo tun kafin nan AC wadda take ta liman. Ta liman. Saboda ina malam Ismail don su sani. Alhamdulillah. To wannan kamar yadda suka sanyaya mana masallacinmu, muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanyaya musu kabarinsu da nasu da na iyayensu da na zuriyarsu da ahalinsu. Akwai waɗanda kuma suka yi ɗawainiyar kawo makamashi diesel. Wa ma adraka ma diesel. Yanda diesel ya zamanto da tsadarsa, amma ba su taɓa bari diesel ya yanke mana ba. Akwai waɗanda suka turo, waɗansu tun farkon azumi suka turo gudunmawarsu na wannan diesel ɗin. Kuma waɗansu akwai wanda daga an masa waya cewa diesel ya taso ƙarewa, ya ba da oda kan a kawo. To Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda suka yi wannan ƙoƙari, muna roƙon Allah ya zamanto wannan sanadiyar haske ne ga kabarinsu, domin sun haskaka mana ɗakunan Allah. Allah ya sa cikin lokacin nan da muke tafsiri da kuma lokacin da muke yin sallar tarawih da tahajjud, muna yi a cikin, muna amfani da diesel ɗin nan dare da rana. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan wata, alhamdulillah, kamar bara yanda muka gani da kuma bara waccan, bayan Allah masu hannu da shuni sun yi ƙoƙari wajen wato a taimaka ma bayan Allah da abinci da kayan abinci. To alhamdulillah, a nan dai mutane da dama sun ga yadda a cikin wannan watan aka yi ta raba kayan abinci, wanda bayan Allah suka rinka turo da kayan abinci aka rinka rarrabawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa daga gare su. Kuma Allah ya sa sanadiyar wannan jin kai da aka yi ma bayan Allah, Allah ya sa ya zamanto sanadiyar saukar jin kansa a gare mu a cikin wannan al'umma ta mu. Sannan akwai waɗanda suka hidimta ma wannan karatu tun da aka fara ta hanyar wato ɗaukan karatun da kuma yaɗa shi. Ga sunan waɗanda suke kullum suna tsaye akan ɗaukan karatun, sannan kuma su zauna su tantance shi a yaɗa ma duniya. Akwai gidan rediyon gidan talabijin na Africa TV wadda take ɗaukan karatun mubashara. Akwai kuma Facebook wanda Mubarak yake, wanda yake sanya shi, shi ma mubashar ake samun sa, wanda sanadiyar wannan mutane daga sassa daban-daban na duniya, waɗansu daga China, waɗansu daga Netherlands, waɗansu daga Belgium, waɗansu daga Australia, waɗansu daga Ingila, waɗansu ma a cikin nan Najeriya inda babu zancen rediyo ta kai musu karatun Alkur'ani, duk suna samu, waɗansu a Calabar da Port Harcourt da Lagos da sauransu. Duk an samu yaɗa wannan, mutane suna bibiyar wannan karatu a wannan lokaci kamar yadda muke a nan.
Waɗansu ma yayin da suka tafi umra haka suka rinka ci gaba da bibiyar wannan karatu, albarkar wannan ƙoƙari da suke yi. Ina roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda kuma suka ɗauki ɗawainiyar samun musu data da bayar da gudumawar yadda za a rinka streaming da yadda za a yi a hidimar ɗaukan karatun da kaiwa kafafen yaɗa labarai, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, ya sanya musu albarka a cikin dukiyoyinsu. Sannan wato an yaɗa karatun ta Facebook da ta website da ta Twitter da a YouTube da Telegram da Instagram da kuma WhatsApp ta Durusul Furqan da kuma Durusul Qur'an, Furqan, Durus Al-Furqan, aka rinka yaɗa shi. Duk wannan an yi ne da albarkar wato abubuwan da ake ɗauka da kuma data da ake saya. Alhamdulillahi, akwai bawan Allah da yake turo data ɗin nan duk wata. Sannan haka aka yaɗa a Africa TV, a live aka rinka yi lokacin da ake, lokacin ake yaɗawa, da Sunna TV daga 5 zuwa 6, da ARTV ta Kano. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda ya ɗauki nauyi, ɗaya daga cikin 'yan majalisar mu, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ya ɗauki nauyi, da Zamani TV da Royal FM ta Sokoto da Raihan FM ta Kebbi da Andaza FM Radio Kaduna da Gotel Radio ta Jigawa. Shi ma wani tsohon chairman na Gwaram shi ya ɗauki nauyi, Allah ya saka masa da alkhairi, da Vision FM ta Radio Kaduna da Sunshine Radio ta Yobe da Haɗin Kai FM ta Maiduguri da Express Radio ta Kano da Radio Jigawa da Radio Rahama, wanda Nur Takaful, kamfanin Takaful wato inshoran musulunci na Nur, su suka ɗauki nauyin wannan, ana aka rinka yaɗawa 11 zuwa 12, da gidan rediyon Kano da gidan rediyon Nasara da Pyramid Kano da Vision FM ta Katsina da Jalla Radio da Rediyon Freedom. Duk waɗannan bayan Allah ne da yawansu ba mu san wanda ma suka ɗauki karatun ba. Kawai sun yi ne su suka je suka shirya da gidajen rediyon, sai kawai sanar da mu ake kan cewa a rinka tura musu karatu. Sun yi dan Allah, kuma Allah ya sani, kuma Allah ne zai ba su sakamakon su. Allah ya sanya shi ya zamanto sanadiyar samun arziki mai yawa a gare su, kuma Allah ya sanya shi ya zamanto sanadiyar samun sadaka jariya a gare su, domin duk wanda ya yaɗa ilimi, to duk wanda ya amfana da wannan ilimin ko bayan mutuwarsa ne, wannan ya zamanto sadaka jariya a gare su. Duk waɗanda suka yi a hidima ga wannan karatu, musamman a ramma Malam Sa'id Haruna, da roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, Allah ya albarkanci rayuwarsa, Allah ya bashi albarkar Alƙur'ani, Allah ya ji kan magabatansa. Kuma waɗanda ban ambace su ba, Allah maɗaukakin sarki ya san su, kuma Allah maɗaukakin sarki shi zai musu sakamako. Ina roƙon Allah ga baki ɗaya ya mana sakayya ta alheri. Zan kirawo mahaifina domin ya mana addu'a, sannan kuma yi addu'a. To, zai addu'a ne. Ya addu'a za a yi, addu'a za a yi addu'a. Ai sai to ranka ya za ta so dai a yi addu'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
على خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مثل ذلك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته من قبلنا.
آمين. آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
آمين.
واعف عنا.
آمين.
واغفر لنا وارحمنا.
آمين.
مولانا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي واجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أنت علام السرائر. مقلب القلوب. يا مقلب القلوب، يا نور النور، يا دائم. كل شيء يزول غيرك. يا حي يا قيوم، كل حي يموت سواك. نسألك ربنا بجاه محمد
صلى الله عليه وسلم.
وبحرمته عندك ومكانته لديك.
آمين.
أن تغفر لنا جميع الذنوب.
آمين.
وتستر لنا جميع العيوب.
آمين.
وتيسر لنا جميع الأمور.
آمين.
وتفتح لنا أبواب خيراتك.
آمين.
وتعيننا على دينك.
آمين.
وتجيرنا من غضبك ومقتك وعذابك.
آمين.
بقدرتك إنك على ما تشاء قدير.
آمين.
وبالإجابة جدير.
آمين.
نعم المولى ونعم النصير.
آمين.
اللهم يا ربنا إن العلم عندك محجوب عنا.
آمين. آمين.
ولا نعلم أمرنا فنختاره لأنفسنا.
آمين.
وقد فوضناك أمرنا ودعوناك رسالتنا.
آمين.
فارشدنا اللهم إلى أحب الأمور إليك.
آمين.
وأعملها عندك عاقبة.
آمين.
بجاه قولك دعوني أستجب لكم.
آمين.
دعوناك يا رب الأرباب.
آمين.
ولا ترد أيدينا خائبة ولا
آمين. آمين.
صلى الله على نبينا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
آمين.
نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.